Masu sauraron mu, barka da warhaka. Da fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ne muka samu labarin bera zai tsaya takara a Uganda. Hakan ya jawo 'yan jam'iyyar adawa caccakar wannan bera. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito yadda aka tattauna da wannan beran. Menene ya ja hankalinsa game da tsayawa takararsa? Sai ya kada baki ya ce:
Mutane na amfani da sunan beraye suna kwamushe kuɗaɗen jama'a, don haka gwara mu mu tsaya takarar da kanmu.
Kana gani za ka iya lashe zaɓen?
Ƙwarai da aniya, suna amfani da rigar mutuncinmu, suna keta mana haddi, suna kwamushe kuɗaɗen mutane, sannan kuma komai a ce beraye ne. Da a ce wannan beran bil'adama ne, gwara bera na shi ya karɓi ƙasar nan. Don haka ko tantama babu, ni zan cinye wannan zaɓen.
An tambayi shugaban jam'iyyar adawa a bisa yadda bera ya fito takara wannan ƙasar. Yana ganin cewa bera zai iya lashe wannan zaɓen?
Wannan abin da ban dariya yake, to ta ya za a ce bera ma zai ci zaɓe? Kawai yana hauragiyarsa ce, muna ajiye masa buhun karago zai shiru. Wannan ku watsar da wannan magana tashi. Dan jam'iyyar mu ba za ta kadu ba a wannan ƙasar.
An tambayi wani talakan gari game da wannan takarar ta bera, yana ganin bera zai iya lashe zaɓen ko kuma biladama?
Ni wallahi da wannan shugabannin namu gwara ma berayen, domin su kansu ma suna amsa sunan berayen. Ba su da aiki face san kame kuɗin ƙasar mu. Don haka wallahi gwara beran ma ya karɓi wannan mulkin.